Alhamdulillahi, ina matuƙar godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, da ya nuna mana irin wannan rana mai matuƙar muhimmanci da nake karɓar bakuncin ku a wannan ofis ɗin namu, musamman Hajiya Sa'adatu, wadda kamar yadda ta faɗa uwar ɗaki ce don ta wuce abokiyar aiki. Ina iya tunawa lokacin da muka fara gwagwarmaya, ita ce mutum ta farko wadda muka kulle ƙofa tare da ita, ta bani shawarwari wanda shawarwari har yau su ne cikin kaina. Ta taimaka ma gwagwarmayar rayuwa ta wadda ba zan taɓa manta da ita ba, insha Allah. To abinda nake so in faɗi a nan shine wannan program da aka kawo, to Allah ya mai ga mun katar ake cewa, domin duk haraka in ka ga Hajiya Sa'adatu, to tsakanin da Allah ka ga ci gaba, musamman a jihar Zamfara. Mace ce wadda ni a tunanina a jihar Zamfara ba mu da irinta. A tsaye take musamman ga harkar da ta shahi ilimi da duk wani abu wanda za a kawo na ci gaba domin ta ga cewa ta ba da ta gudunmawa a jihar Zamfara. So wannan ba karaman nasara ba ne, sai dai in ce Allah Subhanahu Ta'ala ya kara ma rayuwarta albarka, ya kuma ƙara ba ta ƙwarin gwiwa ta ci gaba da irin wannan aiki domin taimakon al'umma. A wannan program da aka kawo na harkar mata ba ƙaramin ci gaba ba ne. Mai girma gwamna ya sha faɗa muna ba wani abu da yake so ya ga ya ba da kulawa ta musamman da shi da ya kai ilimi na mata. A shirye yake koyaushe ya ba da gudunmuwa, domin kamar yadda Hajiya ta faɗa, ilmantar da mace ilmantar da duniya ne, domin mace iyaye ne, kuma gudunmuwar da suke bayarwa ba karama ba ce a ci gaban al'umma gaba ɗaya. So mai girma gwamna ba abun mamaki ba ne, abin da ya fi haka ga harkar da ta shahi mata zai yi. Illa da mi mu a namu ɓangare sai mu yi ƙoƙari mu ci gaba da fafataka domin mu ga cewa program ɗin ya yi nasara ƙwarai da gaske. A madadin wannan ma'aikata ta yada labarai da al'adu, insha Allah ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Abinda ma ba ku nema ba na ba da publicity, insha Allah za mu ba ku. Ƙofa buɗe take duk lokacin da kuke so ku yada wannan abu, ko kuma akwai wani kira ko jingle ko wani abu ne da ake so, mu kuma a shirye muke mu ba ku dama a free ku je ku yi duk abin da za ku yi domin a taimaka ma al'umma, kuma a wayar da kansu, kuma abubuwan su tafi yadda ake so. Domin duk wannan abu da za aka kawo da kuɗaɗen da aka sa, idan abun bai make impact ga al'umma ba, to kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Amma idan aka yi nasara, abun al'umma suka karɓa, kuma target ɗin da ake da shi aka yi achieving nashi, to sai dai a wa Allah Subhanahu Wataala godiya. Kuma dama ce muka samu yanzu aka sa jihar Zamfara, wanda ta shigo cikin jihohin da za su amfana. So ya rage namu mu ga cewa mun ba da gudunmawa ta musamman wadda wannan tsari zai yi nasara. A wannan ma'aikata, ma'aikata ce kamar yadda Hajiya ta faɗa, duk wani wanda yake so ya samu nasarar yaɗa wani abu wanda al'umma za su fahimta ko kuma su samu ilimi a kai ko kuma su gane ma abin da ake nufi, to sai ya zo wannan ma'aikata. So mu kuma wannan ma'aikata Allah ya albarkace mu da mutane hazikai waɗanda a shirye suke ko yaushe su ga sun yi wannan aiki, kuma professionally, kuma cikin shauƙi tare da jin daɗi na cewa dan alhamdulillah ina da permanent secretary wanda koyaushe a shirye yake aiki. Haka daraktocinmu, musamman director information, a shirye yake ya ga cewa ya ba da gudunmuwa domin ci gaban al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya. So ina ƙara taya ku murna da Allah Subhanahu Wata'ala ya sa ku ne za ku yi wannan program a cikin jihar Zamfara. Ban da doubt na cewa wannan program insha Allah zai yi nasara. Kuma ina maku addu'a Allah Subhanahu Wata'ala ya yi riko da hannuwanku, ya sa a ce game da aka yi, kuma wannan program ya yi nasara ya fi sauran jihohi, sai dai wasu jihohi su yi kwaikwayo da gare ku. Allah ya ba mu nasara gaba ɗaya. Kuma ina matuƙar godiya ƙwarai da gaske, kuma a ƙofa a koyaushe a buɗe take mu karɓe ku da wasu shawarwari da ba da dama domin a yada manufofin wannan program insha Allah. Allah ya saka muku da alkhairi. So na gode ƙwarai da gaske.